Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas ya tsere don gudun karɓar sammacin kotu, in ji Barista Badamasi Gandu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararuwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Fitaccen lauya Barista Badamasi Gandu ya bayyana cewa shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Alhaji Abdullahi Abbas ya tsere don gudun karɓar sammacin kotu. Babban kotun jihar Kano ta aike wa shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Prince Abdullahi Abbas da sammacin, amma ya tsere ya ƙi karɓa. Wannan matakin na kotu na zuwa ne bayan da wasu 'yan jam'iyyar APC suka kai kara gabanta bisa kora da shugabannin jam'iyyar ta yi musu. Barista Badamasi Suleiman Gandu ya bayyana wa manema labarai yadda al'amarin ya kasance, inda ya ce shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Abbas ya tsere bayan da suka kai masa sammacin kotu domin jin bahasi korar da ya yi wa wasu 'yan APC jihar saboda suna faɗar gaskiya idan an yi rashin daidai a jam'iyyar tasu, kasancewar su 'yan ƙasa na gari. Barista Badamasi ya kara da cewa za su koma kotu domin roko ta ba su dama su kafe sammacin a gaban ofishin jam'iyyar ta APC. A wani hannu kuma ku ji gwamnatin Kano ta janye dokar tsaftar muhalli ta watan Oktoba. Ma'aikatar muhalli da sauyin yanayi ta jihar Kano ta sanar da janye dokar tsaftar muhalli ta wata-wata a watan Oktoba. A wannan wata na Oktoba, daraktan yaɗa labarai na ma'aikatar Maryam Abdulkadir ta fitar da sanarwar a yammacin ranar Juma'a. Ta ce kwamishinan muhalli da sauyin yanayi, Darakta Dahir M. Hashim ne ya ba da umarnin saboda wasan kalankuwa da aka kaddamar a ranar Asabar. A cewar sanarwar, kwamishinan ya ce za a samu mahalartar bikin wasanni daga sassa daban-daban na ƙasa, inda ya ce ya kamata a baiwa al'umma dama su yi zirga-zirga. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.